Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji cewa Tarayyar Turai ta ci tarar kamfanin X, wanda aka fi sani da Twitter a da, mallakin Elon Musk, kuɗin da ya kai dala miliyan 140 saboda karya dokokin yaƙi da ƙiyayya da kuma bayyana ƙarya. Sannan za ku ji abubuwan da aka cimma tsakanin Putin da Narendra Modi, shugaban ƙasar Indiya, a ziyararsa ta kwana 2 a ƙasar. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. A jiya Juma'a, hukumar Tarayyar Turai, European Commission, ta sanar da cewa za ta ci sabuwar kafar sada zumunta ta X mallakin Elon Musk tarar da ta kai dala miliyan 140 saboda karya dokar Digital Service Act, wato DSA, dokar da aka yi ta a shekarar 2022 wanda ke tilasta dukkanin kamfanonin yanar gizo su daƙile kalaman ƙiyayya da yaɗa bayanan ƙarya. Hukumar ta ce X, wanda aka fi sani da Twitter a da, ta gaza samar da tsare-tsare da hanyoyin cire abun da ƙasashen Turai ke kallonsa a matsayin saɓa ƙa'ida, duk da cewa dokar ta DSA ta wajabta hakan ga dukkan manyan kamfanonin sada zumunta. Wannan ita ce doka mafi tsauri da Tarayyar Turai ta taɓa kafawa wajen yaƙi da matsalolin da ke yawo a intanet, ciki har da batutuwan ƙiyayya, wato hate speech, da bayanan ƙarya da dabarun yaudarar jama'a. Sai dai mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ya soki hukuncin tun kafin ma a bayyana shi. A cewarsa, EU na yunƙurin cin tarar kamfanin X saboda wai ba su aiwatar da abin da suke so ba. EU kamata ya yi ta kare 'yancin magana, ba ta kai hari ga kamfanin Amurka ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio shi ma ya kira tarar da cewa wannan ba hari ba ne kan kamfanin X kaɗai, hari ne ga dukkan manyan kafafen fasahar Amurka. Shugabar fasahar EU Henna Virkkunen ta ce tarar ta yi daidai da laifin, sannan ta ta'allaka ne da yawan masu amfani da shafin wanda abin ya shafa a Turai. Ta ƙara da cewa DSA ba abu ba ne da ya shafi takunkumin magana, doka ce ta kare jama'a da tsarin dimokuraɗiyya. Shugaban hukumar sadarwa ta FCC Brendan Khan ya ce Turai na son cin tarar kamfanonuwan Amurka ne kawai saboda sun yi nasara, amma suna takaita harkokin kasuwanci da dokokinsu masu tsauri. Binciken ya fara tun a shekarar 2023. X ce kafar farko da aka fara bincikawa bisa wannan doka. Kuma hukumar ta zargi kamfanin da kasa daƙile ababen da ake cewa ba sa kan ka'ida, musamman lokacin harin Hamas da Isra'ila. Sannan ta ci tararta kan zane mai yaudarar jama'a, wato deceptive design, wanda ake ba wa kowa alamar blue check idan har ya biya kuɗi, ko da a ce mayaudari ne ko kuma ɗan damfara. Haka kuma ƙasashe huɗu, ciki har da Jamus da Faransa, sun yi gargaɗin cewa Elon Musk yana shiga harkokin siyasar ƙasarsu. Sai dai waɗansu na ganin cewa kasancewar Elon Musk yana kusa da shugaban Amurka Donald Trump shi ne yasa yake shiga siyasar ƙasashen Turai. A yanzu abin da ya rage wa kamfanin X ko dai ya biya kuɗin tarar ko kuma ya ɗaukaka ƙara a kotun Turai kafin watan Afrilun 2026. Haka kuma kamfanin ya ce wannan tarar hari ne kawai ga 'yancin magana, amma mun bi dukkanin ƙa'idojin EU kuma za mu kare kanmu a kotu. Yanzu kuma bari mu duba abubuwan da aka cimma a ganawar Putin da shugaban ƙasar India, wato Narendra Modi. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya kammala ziyararsa ta kwana 2 a India, inda tun a airport shugaban ƙasar India ya tarbe shi da girmamawa, sannan kuma aka shirya masa liyafa ta ƙasaita a fadar shugaban ƙasa. A ziyarar, Putin ya gana da Firaministan India Narendra Modi, ya halarci taron kasuwanci, sannan ya ƙaddamar da tashar talabijin ta Russia Today a India. Wannan ita ce ziyara ta farko a India tun bayan barkewar yaƙin Ukraine a shekarar 2022. Kuma irin yadda New Delhi ta tarbe shi yana nuna cewa India bata bi sawun ƙasashen yamma ba wajen ware Rasha a gefe guda. 'Yan jarida masu goyon bayan Kremlin sun yaba da irin tarba da aka yi wa Putin, suna cewa an tarbe shi da motocin gwamnati masu yawa, harba bindigogi na girmamawa da kuma shiga ɗakin marmara na fadar shugaban ƙasa. Sai dai duk da haka, abin da aka cimma tsakanin ƙasashen biyu ba su da yawa sosai. An cimma wasu yarjejeniyoyi da za su ƙara ƙarfafa dangantakar ƙasashen biyu, ciki akwai shirin haɓaka hulɗar tattalin arziki da kuma yarjejeniya kan ma'adanan ƙasa masu muhimmanci da tsarin samar da kaya da gina masana'antun magunguna ta haɗin gwiwa a yankin Kaluga na Rasha. Indiya ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa sayan man Rasha tun bayan takunkumin ƙasashen yamma kan ƙasar Rasha. Wannan yasa Amurka ke ganin Indiya a matsayin ƙasar da take taimakawa Rasha wajen samun kuɗin da yake taimakawa yaƙinta da Ukraine.
Hakan ya sa gwamnatin Trump ta kakaba wa Indiya harajin da ya kai kaso 50 kan kayayyakinta da suke shiga Amurka. Putin ya ce Rasha a shirye take ta ci gaba da turawa Indiya mai ba tare da yankewa ba, amma bai bayyana tsarinsa ba. Alamu sun nuna cewa Indiya ce za ta yanke shawara da kanta. Kafin ziyarar, an yi ta raɗe-raɗin cewa Indiya za ta sayi sabbin jiragen yaƙin Rasha ko sabbin tsarin kariyar sama, amma zuwa yanzu babu wata sanarwar tsaro da ta nuna cewa an yi wannan tattaunawar. Indiya na neman taimakon Rasha, amma kuma ba ta so ta ɓata hulɗarta da Amurka, don haka ta yi shiru kan wannan ɓangaren. Modi ya tarbi Putin a filin jirgi da kansa, abinda ba kasafai yake yi wa shugabannin ƙasashen waje ba. Wannan ya nuna muhimmancin da ya baiwa hulɗarsu da Rasha. Sai dai duk da wannan girmamawa, ba ta sa an yi wasu manyan yarjejeniyoyi kan tsaro ba. Mafi yawan abin da aka tattauna a kai shine kasuwanci. Daga shekarar 2022 zuwa yanzu, cinikayyar mai tsakanin ƙasashe biyun tana haura ta dala biliyan 68 a kowace shekara. Amma sai dai Amurka na ƙara matsawa Indiya lamba ta rage siyayyar mai daga Rasha. A gefe guda kuma, ita Amurkan tana sayan man nukiliya daga Rasha. A yanzu dukkanin ƙasashe biyun, Rasha da Indiya, suna fama da matsin tattalin arziki. Rasha saboda takunkumi, Indiya kuma saboda harajin Trump. Don haka kowanne yana buƙatar ɗan uwansa domin faɗaɗa kasuwanci. Sannan sun rattaba hannu kan wasu yarjejeniyoyi guda shida. Daga cikinsu akwai ƙera jiragen ruwa, horar da 'yan Indiya kan aiki a yankunan sanyi na duniya, zuba jari a sabbin hanyoyin ruwa, haɗin gwiwa a makamashin nukiliya, musayar biza ba tare da wahala ba, da kuma ma'adanai masu muhimmanci. Sun kuma jaddada aikin da ake yi don kula da yarjejeniyar kasuwanci ta FTA tsakanin Indiya da ƙungiyar EAEU, wadda ta haɗa da Rasha da wasu ƙasashen Asiya. Putin da Modi suna son cinikayyar tasu ta kai ta dala biliyan 100, wanda wannan abu ne mai wahala ya yiwu idan har Indiya ta rage sayayyar man Rasha. Sai dai duk da babu wata sabuwar kwangilar makamai, har yanzu Rasha ce ƙasa mafi girma da take samarwa da Indiya makamai. A yanzu haka ana ci gaba da tattauna batun jiragen yaƙin Su-57, ko da Indiya ba ta yi bayani a fili ba. Haka kuma Indiya na jiran sauran sassan jirgin S-400 wanda ta saya daga Rasha. Duka-duka nan shirin namu zai dakata, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.